Sa ne kaddara ce daga Allah.
Abin da muka kashe a Bompai 140,000 muka batar.
Duk wanda ya ce baka bada kuɗin beli, kar ka bayar.
Kuma mutanen ba ma fa 'yan ƙasar nan bane.
To ta darajan Annabi da Alƙur'ani zan gaya miki ko za ki gane do Allah.
Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen rahotannin suna nan makare ta cikin shirin namu na wannan rana, amma kafin sannan nake cewa ku biyo mu.
Idan dai ka ga mutum bisa mota ana yin toroko, na tabbata gumi ne yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shin kuna daga cikin waɗanda harkokin kasuwancin suka taɓarɓare sakamakon annobar cutar coronavirus? Ko kuwa kuna daga cikin jerin jadawalin waɗanda annobar ta jefa cikin kaka na kayan rayuwar rabana ka wadata mu? Ga wata gwaggwabar dama ta samu daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma haɗin gwiwa da kamfanin nan mai jin kan al'umma wato SI Media and ICT Services sun shirya muku wata katafariyar bita ta musamman domin ɗora ku akan hanyoyin samun kuɗaɗen farawa ko bunƙasa kasuwancinku gami da hanyoyin samun kuɗaɗe ta hanyar yanar gizo. Sa'an nan za a koyar da hada-hadar kasuwancin zamani. Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma shine dukkanin waɗannan abubuwa za a koyar da su ne a kyauta, sa'an nan a baku takardar shaidar kammalawa baya ga kayan sha na sanyaya makoshi, tanɗe-tanɗen kwalan da makulashen tayar da komaɗa da za a baku yayin wannan bita. Fam kawai za ku siya kan kuɗi ₦3,000 kacal. Domin siyan fam ɗin, maza ku garzaya gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da ke lamba 9 rukunin gidaje na Nasarawa GRA kan titin Abdullahi Bayero. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08064864015 ko 08183123555.
Kuma kowa ya miƙe ku tattali ku nemi na kan ku gama kowane gumi ne yake ci.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkan kada jimurin kasancewa da tashar Garanti Rediyo da mu a wannan lokaci ta cikin shirin Ke Duniya Ina Za Ki da mu na wannan rana. Shirin da har kullum kan yi shige da fice wurin kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a duniyar nan ta Maliki Yau Middini. Kazalika ta cikinsa ne muke zaƙulo muku batutuwan da ke da jibi da rayuwar al'umma da nufin bayyana su cikin ruwan sanyi da ma halin da ake ciki a matakin ƙasa da yankunanmu. Shirin da ke zuwar muku ta tashar Garanti tare da ni Faisal Abdullahi Bila da kuma 'yar uwa abokiyar aiki
Nusaiba Abdulaziz Muhammad. Yanzu kuwa za mu ɗauko sauyin shirin Ke Duniya na wannan rana daga ƙauyen Dumawa da ke mazaɓar Balan a ƙaramar hukumar Gaya, inda wasu mutane suka shigo da ƙorafi wanda suka ce suna zargin jami'an 'yan sanda da karɓar wasu kuɗaɗe a hannunsu. Tun da fari dai lamarin ya samo asali ne tun lokacin da wani matashi mai suna Hudu ya rasa ransa a sakamakon kuskurewar harba bindigar baushe da suka ce wani abokinsu mai suna Ɗanladi yayi a lokacin da suke tsaka da murnar naɗin mai unguwa a ƙauyen Nadmawa, a cewar masu ƙorafin. Cikin masu ƙorafin kuwa sun haɗar da sabon yallaɓai Malam Isa mai unguwar garin da sauran wasu mutane biyu, Kamilu da Isiyaku, inda suka ce suna zargin jami'an 'yan sandan sun yi cinikinsu ne kamar a kasuwar shanu a gabanin sallar layya. Ta inda suka ce jami'an sun sayar da cinikin nasu ne a zambar kuɗi masu yawa, kamar dai yadda suke shaida wakiliyarmu Asma'u Yahaya Shu'aibu.
Sunana Sile, ni a nan talaka ne, ke ni ne mahaifin yaron Hudu wanda ka harba. Al'amarin nan bin sa ne kaddara ce daga Allah. Shi ku ba ratiran gini tiran zane. Allah ko ya ce kullum nafsin za'iqatul maut. Saboda haka da ni da yaron nan da uban yaron da sauran jama'ar gari ba wani wanda yake rayuwa ta ɓaci, na mika ga Allah, Allah ji kansa. Na kuma yafe, na yafe, na sake yafe. Sai ku sun tambayan a police station ɗin, sun tambayan a Kano cewar ya Sila ka yafe, na ce na yafe, ka yafe, na yafe.
Eh, abin da muka kashe a Bompai 140,000 muka batar. Aka yi wa belin mu 140 ne, amma ba 1,000 a ciki. 1,000 ma dan uwana da ita fi shine ya ɗauke ta i kuɗin mota a ciki. Abin da aka yi aka haɗa daga nan an yi Fafutuka daga nan gida an haɗa 80,000, wadda suka tafi za su je su karɓo mu da ɗan uwana ya ara mana 60,000 a can, aka haɗa kuɗi naira 140,000. To akwai 1,000 da ɗan uwana ya ɗauka a ciki i kuɗin mota, shine 140,000 ba ɗaya. Sai da aka cike kuɗi cash aka bayar kafin aka buɗe mana ofis muka fito a matsayin kuɗin belin mu na mu da aka tsare. Eh, to abin da ya sa muka bayar saboda muna tsare, wanda yake tsare dan an ce ibada kuɗi a belin sa zai iya bayarwa saboda iya halin damuwa, kuma da ƴan uwana nan gida ana cikin takura. An karɓa kimanin ya kai 140,000 abin da muka bayar a Bompai na belin mu, da ni Isa da Isiyaku da Kamulu. Lokacin da za a fito da ni, an yi min naɗin mai unguwa ne. Da aka yi min naɗin mai unguwa muka zo a bikin murna, bindiga ta kuskure ta sami Hudu, shine sanadiya shi mai harbin sai ya gudu. Da ya gudu mu kuma muna ƙoƙarin a tafi da shi asibiti, an kai shi asibiti mun diririce, yayana ya bi bayan su, daga baya kuma 'yan sanda suka zo suka kama mu.
To da yake dai filin Ke Duniya baya kwansa sai da zakara, wakiliyarmu Shamsiya Abdullahi Nefa ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, domin jin shin koya wannan batu yake a ɓangaren su a dangane da wannan zargi da waɗancan mutane ke yi.
Ƙauyen Dumawa a ƙaramar hukumar Gaya an naɗa sabon mai unguwa mai suna Abdullahi Sale, wanda an ja masa kunne akan cewa bayan an yi naɗin nan kasi wani wasanni da suke na harbe-harbe, wanda wannan doka da aka sa musu suka yi gaban kansu, ya je ya tara matasa suka dinga harbe-harbe inda suka harbe wani har lahira. Bayan sun yi wannan kisan kai, tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tura 'yan sandan Operation Puff Adder domin a kamo su. Wanda ya harbin ya gudu. Haka zalika bayan ya gudu mun je mun kama mutane biyu, kuma mun same su da waɗannan bindigogi da suka yi harbi da su. Da muka je ya gudu sai muka gayyato mahaifinsa, wani bayan an gayyato mahaifinsa sannan aka gaya masa cewa to duk inda ɗansa yake ya je ya ƙoƙari ya kawo shi, aka sallame shi. Wannan korafi da kika yi na kan cewa an karɓi kuɗin mahaifin yaron a police station, to mu ba mu samu wannan korafi ba. Haka zalika mun kira police station da kan DPO da duk wayanda suka yi aiki a wannan case din, babu wani bayani da ya nuna haka. Idan wanda ya san ya ce an karɓi kuɗin sa ya zo ya shigo da korafi, da wanda ya san ya bawa da wanda shida ne lokacin da ya bayar, insha Allah mu kuma za mu bincike mu yi abin da ya kamata. Haka zalika kowane lokaci muna sanar da al'umma akan cewa duk wanda ya ce fa ka ba da kuɗin beli kar ka bayar, saboda me? Da kai da ka bayar da wanda shi ya karɓa masu laifi ne. Mu kuma a hukumar yan sanda a hukumance, kwamishinan yan sandan jihar Kano CP Habu Sani ofis ya buɗe domin karɓar korafe-korafe na mutane akan yadda yan sanda suke gudanar da ayyukansu, kuma duk wanda ya zo insha Allah za a yi masa hakkinsa a lokaci ko kuma a yanayi ko kuma a yadda muke gudanar da binciken mu a wannan headquarter.
To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya kawo daidaito a tsakanin waɗannan mutane da kuma waɗanda suke ƙorafi a kansu.
Daga ƙaramar hukumar ta Gaya,
Bari mu tafi zuwa kotun majistiri mai lamba 66 da ke unguwar Kogi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola, inda aka yanke wa wani matashi hukuncin zaman gidan kaso har na tsawon shekara 2 ba tare da zaɓin biyan tara ba. Wakilinmu Usman Hamza Usman na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Matashin mai suna Ismail Sani an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 ba tare da zaɓin tara ba a bisa amsa laifin da ya aikata na kashe wani matashi mai suna Kamalu Yusuf Zango bayan ya kafta masa takobi. Bayan kammala shari'an ne wakiliyarmu Asma'u Yahaya Sha'aibu ta samu zantawa da mai ƙara.
Kusan na zo kotun nan kusan sau uku, na zo ma na biya tara na a kansa, tunda an yi rabu da wannan bawan Allah. Wannan mahaifinsa yayana ne. Eh, rigima ce ta gida, kuma shi gajiya yayi saboda a ran da suka yi abin da daddare ya zo ya gayan, amma da gari ya waye abin da ni na ɗauki yaron ƙwaya ta taɓa kwakwalwarsa, yana shaye. Eh, to abin da zan ci Allah ka shirye shi. Ai zancen rukun kotu kuma ya shige tunda an riga an yanke hukunci.
Alhaji Ismail Sani shine mahaifin wanda aka yanke wa hukunci a gaban kotun. Ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Wato dai sharin shedan shi ya haɗa mu da shi. Wallahi ba wani maganan sa'insa, abu ne da ya faru. Na riga na je na kai ƙara, kuma na shiga gidansa na kai ƙara. Da na kai ƙara na fito sai ji ne mutane suna cewa na kula. Takofi ne zari buga min a baya, shine abin da ya haɗa mu da shi kenan. Bayan na fita na shiga gidansa na kai ƙara kenan na fito. Eh, akwai abin da ya faru a bakin masallaci, ana sallar isha'i, ya zo bakin gurin da ana hayaniya, sai muka ce ana yin sallah ya haƙuri.
Wannan ce dai ta haɗa mu da shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Usman Hamza Usman, Ke Duniya.
An gaida Usman da wannan rahoto.
A nan kuma wasu lauyoyi ne suka sake shigar da hukumar Karota ƙara a gaban babbar kotun jiha bisa karya dokar kotu da ta yi na hana su kama masu goyon babur da kuma cin su tara nan take. Wakilinmu Yusuf Alhassan Baba ya shirya tsab domin kawo muku cikakken wannan rahoton.
Babbar kotun jiha mai lamba 1 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako a nan jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin babban jojin Kano Muktar Sagir, ta sanya ranar 29 ga watan Satumba don fara sauraron wata shari'a da aka maka hukumar Karota ƙara gabanta. Biyo bayan ƙarar da wasu mutane tara suka shigar da hukumar kula da sintirin ababen hawan ta jihar Kano, wato Karota, bisa zargin jami'anta da kama masu goyo tare da cin su tara nan take, abin da masu shigar da ƙarar ke faɗin cewar ba su da hurumin yin hakan a dokance, inda ba a caɓa aka dawo da baburan ba. Tun dai a hukuncin farko da mai shari'a Honorable Justice Sabo Nasiru Saminu ya yanke, ya haramta hukumar kama masu goyo tare da umartata da ta biya masu ƙara diyar wahalarwa da suka yi musu da kuma kuɗin da suka biya na tara. Hukuncin da a cewar masu ƙara hukumar Karotan ta yi biris da shi, hakan ya sa masu ƙorafin suka ɗaukaka ƙara zuwa gaban babbar kotun jiha da ke sakatariyar ta Audu Bako. Barista Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wuzirci shine lauyan masu ƙara, ya yi wa wakilinmu Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo ƙarin haske akan sabuwar ƙarar da suka sake shigarwa gaban babbar kotun.
Da yau mun zo kotu ne da mu motsa kes ɗin da muka shigar da su hukumar Karota akan muna ganin cewa sun ƙi su bi umarnin kotu da ta ba da dama cewa tsayarwa da suke yi suna cin taron mutanen da suke ɗaukan mutum biyu akan babur ba daidai ba ne. Shi sa muka zo kotu ta tabbatar da wannan hukunci da ta yi, ta kuma tilasta musu su ma su dawo musu da kuɗin su, su kuma biya su wahalhalun da suka sha na kama musu babur suka yi su karo.
A wani ci gaban labarin kuma, babbar kotun majistiri shiya ta uku da ke Wuse a babban birnin tarayya Abuja ta umarci wani direba ɗan kimanin shekaru 35 mai suna Ahmad Ɗanladi da ya share harabar kotun tsawon kwanaki 2. Wannan na matsayin hukuncin da ta yi masa bisa kama shi da laifin sata. 'Yan sandan yankin na tuhumar Ɗanladi ne da laifin zuwa yin sata a wani gida da ke babban birnin tarayya Abuja. Babbar alkaliyar kotun Omolola Akindele ta yanke hukuncin ne bayan gama tattara rahotanni kan wanda ake zargi da aikata laifin satar, wanda ta cikin hukuncin zai yi aikin wahala na share harabar kotun na tsawon kwanaki 2 a matsayin ladabtarwa ba tare da bashi wani zaɓi na biyan tara ba, bayan roƙon sassauci da ya yi ga mai shari'a. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara a gaban kotun, ASP Peter Ejike, ya ce wanda ake zargin ya sace wani injin goge-goge wanda ba a san hakikanin inda ya je ce da shi ba, wanda ya ce laifin da mutumin ya aikata ya ci karo da sashi na 289 na kundin hukunta laifuka na Penal Code. Yusuf A. Baba 'yan Kaba, Ke Duniya.
To daga rahoton na Karota kuwa, a nan kuma wata baiwar Allah ce ta fada koma irin ta mutanen nan waɗanda suke kiran waya domin damfarar al'umma. Al'ummar kuwa waɗanda tsautsayi ya fada musu. Wakiliyarmu Usmayya Muhammad Kabara na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Irin mutanen nan ne da suke kiran waya suna damfarar mutane da sunan za su yi musu kuɗi, waɗanda a iya kiransu da 'yan 419, inda suka kira wata mata mai suna Zara'u ta wayar hannu suna mai bayyana mata cewar su fa ba mutane ba ne, wasu bayan Allah ne na daban kuma zaɓaɓɓu, inda suke cewa za su yi mata kuɗi har naira miliyan 4, ita da talauci haihata haihata, amma sai ta tura waɗansu kuɗaɗe, wato na kafin alƙalami har kimanin 45,000, wato za su siyi turarurruka da za su yi mata aiki da shi, inda suka umarce ta da ta tura waɗannan kuɗaɗe ta asusun banki, sannan kuma suka umarce ta da yin rantsuwa da Alƙur'ani mai girma kada ta sake ta faɗa wa kowa, yaro ko babba, wannan batu da suka ƙulla a tsakaninsu.
Assalamu alaikum.
Baba, yau mun kore su, baba.
To kin ja gefe.
Ni kaɗai ce ma a ɗaki.
To ta darajan Annabi da Alƙur'ani zan gaya miki ko za ki gane do Allah. Amin. Ni baba, kin min alheri kwanaki baya, kin ɗauki sadaka kin bani, ina ba man taimako yau kwana 41, na san kin manta domin ya daɗe ko?
Wallahi na manta, baba.
Allah to ya Qur'ani dubun jama'a sai sun ci abinci a ƙarƙashin.
To.
In Allah ya yarda dubu sai sun huta a ƙarƙashin.
Haka kuma abin yake a Ɓangaren 'yar uwar wata baiwar Allah mai suna Hauwa'u, wacce irin hakan ta taɓa faruwa da ita, ta bayyana mana cewa.
Sun kira ta a waya, sun ce suna son za su yi mata kuɗi da yawa. Ta gigice ta rasa yadda za ta yi, kuma kuɗin yadda suka yanka mata gaskiya da yawa ya, amma bata bayyana nawa ba ne. Sai ta je ta sai da gonar gado, ta harhaɗa, ta je ta rarranto kuɗi a wurin mutane, ta bata kuɗaɗen ta tafi. Shikenan bata ƙara jin labarin su ba.
Malam Usman Yusuf Makwarari ya ce matuƙar waɗancan 'yan damfara sun gane al'umma sun sami wadataccen ilimi da kuma ingantaccen tauhidi, wato kasuwarsu ta rushe. Sumayya Muhammad Kabara, Ke Duniya.
To Allah ya kyauta, fatanmu Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Mai sauraro, kadda ka sha'afa, shirin Ke Duniya kake sauraro daga nan mita 94.7 a zangon FM. Kafin kuma shirin ya ɗora, bari mu leƙa teburin 'yan talla domin karɓar waɗannan saƙonni.
Kamfanin BF Suma Pharmaceutical Incorporation kamfani ne wanda ya shahara wajen yin magunguna tun daga ma na baturen mato, amma zamani ya dawo ta hanyar ɓangaren 'ya'yan itatuwa wanda ake kira herbal, da sahalewa ta ƙungiya wacce ake kira FDA, wacce take kula da magunguna da abinci da sha na duk duniya. To idan an gwada wancan na bature an yi abin ya gagara, shine BF Suma Pharmaceutical Herbal ta yonata daga ɓangaren 'ya'yan itatuwa ƙarƙashin sahalewar CGMP. Bayan wannan, uwa uba ƙarƙashin sahalewar Halal Islamic Iswa ƙasa Najeriya, kuma ƙarƙashin sahalewa da yarda ta NAFDAC. Abinda BF Suma ta zo da shi, ta ya za a inganta lafiya, ta ya kuma za a kauda talauci da zaman banza. Mutum ya gama karatu babu ayyukan yi, ƙofar BF Suma a buɗe take. Sunana Dr. Muhammad Garba, jagoran kamfanin BF Suma a Kano da arewacin Najeriya.
Za ku iya siyan kayayyakin BF Suma a kuma kawo muku har gida a www.bfsumakano.com. Babban ofishin BF Suma na nan akan namba 7 Khadija House, kusa da kantin Jifatu da ke kan titin Zaria Road a nan Kano. Lambar waya 08063149927 ko kuma 08100815025.
Muhammad Garba, gaisuwa gunka, jagora ne gare mu ba shakka.
Addu'a nake yi yau gun 'yan kasuwa.
Hukumar gudanarwar kamfanin Muhammadu Abubakar Rimi Market Sabon Gari tana sanar da 'yan kasuwa waɗanda suka mallaki ginannun shaguna na samfurin gina da kanka private developer da su hanzarta zuwa hukumar gaban kwamiti domin sabunta takardun yarjejeniyar su daga nan zuwa sati 3, domin za a ci gaba da sabunta takardun rumfunan haya na mallakar gwamnati wanda ta ba su haya ƙarshen wannan wata. Sanarwa daga hukumar kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi Market.
Allah ya kawo da sharin dukkanin wata damuwa.
To barkanmu da dawowa, kada dai ku manta shirin Ke Duniya kuke saurara daga nan Guarantee Radio hasken al'umma. Za kuma ku iya sauraron mu a shafinmu kai tsaye ta shafin yanar gizo akan www.guaranteeradio.com ko kuma ku sauke manhajar Guarantee Radio a Play Store. A nan kuma ƙorafi muka samu daga ƙungiyar 'yan tifa ta ƙasa reshen jihar Kano, ƙorafin da a cewar su yake da alaƙa da abokan hulɗar su masu jajayen kunne 'yan ƙirar birnin Sin, wanda su ne ke da mallakin kamfanonin sana'ar fasa dutse a jihar nan. Kazalika suke ba da dutse sama da kaso 75 cikin 100 na dutsen da ake amfani da shi a jihar Kano domin ginin gidaje, masana'antu, ma'aikatu da dai sauransu. Kwatsam babu shiri babu dalili sai gashi waɗancan abokan hulɗar tasu 'yan Cana sun yi ƙarin kuɗin dutsen ba tare da tunanin abin da kaje ya zo ba. Dangane da hakan ne ya sa wasu daga cikin direbobin tifar ke ƙorafi tare da neman ɗauki ga mahukunta da masu ruwa da tsaki, cewa sai fa sun kawo dalilai kan wannan gagarumin al'amari na ba zato kuma babu tsammani.
Ƙarin dutse da 'yan China suka yi mana, wannan al'amari ya dami mu ƙwarai da gaske. Ke sun haɗa mu da kwastomomi, muna ɗauko kayan nan muna siyarwa cikin sauƙi, yanzu lokaci guda sun zo sun yi mana ƙari, sun kusan ninka kuɗin dutsen nan, har ya zama mun fara faɗa da mutane, mun rasa wani tsari za mu kullu. Mun kakkai ƙorafe ƙorafen mu guran da suka kamata, kuma har yanzu ba ɗauki mataki, kuma mutanen nan ba ma fa 'yan ƙasar nan ba ne.
Ƙarin kuɗi na dutse wanda sakamakon muna biyan mita ₦5,000, yanzu ta zo ta koma ₦7,000 lokaci ɗaya. Sai mu muna godon arziki da duka wanda suke da faɗa a ji masu ruwa a ciki, kuma gwamnati da a taimaka mana da Allah a ji wannan koke namu domin a nema mana mafita a matsayin mu na 'yan ƙasa, domin mu wannan harka ita ce cin mu, ita ce shan mu, kuma duka in ta gyaru mu mun san mun gyaru, idan ta ɓaci to mun samu matsala a cikinta.
Kan wannan batu ne shugaban ƙungiyar Direbobi ta ƙasa reshen jihar Kano kuma Mamuna Ibrahim ta kai ya magantu, inda har ma ya ƙarin haske kan koken yayin ganawarsa da wakiliyarmu Rukayya Abdullahi Maida.
To sun zo sun yi mana ƙarin kuɗi na aƙalla kashi 40% ranar 1 ga watan Septemba ɗin nan 2020 da muke ciki. Kuma ba su sanar da ƙungiya ba a matsayin mu na abokan mu'amalar su mu muke sayan wannan dutse, kwatsam muka wayi gari da wannan ƙari na aƙalla kashi 40% na abin da muke sayan dutsen nan. To abin da zai haifar kuma ya fara haifarwa shine, na farko an haɗa mu rigima tsakaninmu da abokan sana'ar mu wanda muke mu'amala da su, wanda an samu ƙari kana sayan dutse akan misali ₦1,000, rana ɗaya an ce maka ₦1,500, ana ɗaukan yan tifa marasa imani ko wani abu makamancin haka. Na biyu zai kawo tsadar shi kansa gini hatta ga ayyuka da gwamnati take gudanarwa. To na tabbatar daga ƙarshe sai an samu ƙarin tsadar kwangila saboda wannan ƙarin dutse da aka samu. Sannan kuma talaka abin zai daɗa gagararsa a halin da yake ciki ne ya samu ya gina ɗan gidansa kafaya ya zauna saboda wannan hali da ake ciki, kuma sannan an zo an samu wannan ƙari na ba gaida ba da dalili. Da haka muke daɗa kira ga hukuma, lallai ya kamata a kalli wannan al'amari a taka wannan bayan Allah burki.
To da yake masu ƙorafin sun ce sun miƙa kokensu ga hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Malam Muhimma Gajiri mun gado. Hakan ta sa filin Ke Duniya ya yi duk mai yiwuwa don ji daga hukumar, amma hakan bai yiwu ba. Mai sauraro, bari mu jingine wannan batu, da zarar mun samu dama nan gaba za ku ji mu da ƙoƙarin hukumar akan wannan batu.
To Faisal, damar da na samu kenan domin gayyato Rukayya Abdullahi Maida don ta shigo ta kawo shafin Mu Kula da Lafiya wanda ya saba zuwarwa mai sauraro a dukkanin ranar Alhamis.
Mu kula da lafiya tare da ni Rukayya Maida. A ci gaba da tattaunawar mu da Dr. Tanko Zakari, ƙwararren likita kuma tsoho wanda ya aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, a yau ma likita zai ɗora da ya fara bayani dangane da irin cututtukan da kan samu mata masu juna biyu game da ƙananan yara. Likita, bismillah.
Hawan jinin da yake nan a wajen mata masu juna yana da illa. Za ka ga mace tana awo lafiya kalau, amma ya kai wani lokaci sai ga jininta ya fara haurawa. An baka ɗauki mataki ba sai ta fara ya hau har ya fara ta fara jijjiga. To a jijjigan nan an ka ɗauki mata 10 suna jijjiga, da ke za ka tadda mata biyar ko shida sun rayu. Yaran cikin daga sun yi jijjiga ɗaya, biyu, uku, yaran mutuwa suke yi, sannan uwan ta biyu daga baya. So yana da babban illa, yake yana cikin abin da yake kashe mana mata na farko, jijjiga, wanda hawan jini ne yake kawo shi. Ya fiye tasiri a cikin farko. To an mace tana awo ta fara ganin wannan, kai likita ka fara ganin wannan, ka san matakin da zaka ɗauka, ka san abubuwan da zaka ɗauka ka yi gangara da hawan jini ɗin ka samu ka cire yaron lafiya kalau. Sannan na biyu kuma zubar da jini a wajen mata masu ciki. Zubar da jini yakan zo ga mata wanda ciki yake kankani, wanda bai kai sati 26 ba. Muna kira zubar da jini lokacin da cikin ya yi kwari, ya kai ga aihuwa amma bata aihu ba ko bata shiga naƙuda ba. Muna kira antepartum hemorrhage. Shi kuma abubuwan da suke kasa, na farko akwai abin da muke kira placenta previa. Placenta previa nan shine mabiya yana na a ƙasan mahaifa suke ce, ko kuma a gaban akan yaro. Mahaifan ya zauna a ƙasa, su kuma kala iri huɗu ne ma. So mahaifan daga mabiya ne daga sun taɓo jini za su fara zuwa. Shi muke kira placenta previa. Muka yi operation a wayansu kamar type 2A, B, type 2A ba operation, type 1 ba operation, type 2B ana operation, type 3, type 4 ana operation su wayan. Akwai abin da muke kira abruptio placenta. Shi kuma mabiyan na nan daidai a cikin mahaifan amma ya bare kansa, saboda ko ta faɗi ta san zai ta faɗi akan tiles sai mabiyan ya bare, ko kuma rago ya buge ta, ko wani ta yi wani accident, ko kuma wata ta dake ta da wannan abu a cikin ciki zai iya kawo wannan, ko kuma hawan jinin da ya hau sosai kan bare mabiya. To shi kuma za ga mata suna zubar da jini, amma mafi aka san cewa ba mu operation a kansa. Da yawa shi an ya faru haka, da yawan yaron mutuwa suke a cikin ciki. So an sun zo asibiti mukan bambanta wanne ne a ciki, sai mu ga me ya kamata mu yi musu.
Sakamakon lokaci da ya riga ya cin mana, ya abin da za mu iya ɗauka kenan, sai ku tara da mu wani makon domin jin ci gaba da tattaunawar tare da ni Rukayya Abdullahi Maida a cikin shirin Ke Duniya.
Madalla, da fatan dai an amfana da abin da aka saurara a rahoton namu Kula da Lafiya.
Yanzu kuwa lokaci ya yi da wakilin da ke dakon kawo muku saƙonni Safiyana Haruna Kutama ya shirya tsaf domin sauke nauyin saƙonnin da kuka aiko dangane da rahotannin da kuka saurara a jiya.
Za mu fara karanto saƙon da kuka turo mana ta cikin shirin Ke Duniya da ya gabata da saƙon Abdurrahman Lakwaya da ke ƙaramar hukumar Gwarzo da Amira Farawa, inda suke cewa o jami'an hana Sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ku amma ku sanadiyar mutuwar matashi, ya kamata a biyo dangin wannan matashi haƙƙinsa. Sai kuma saƙon da ya fito daga hannun Musa mai jarida Ƙofar Wambai da Muttaka Kala zuwa ciki har da Mansur Tolman mai faci kwanar Jaba, inda suke cewa hakika muna jin daɗin rahoton tarihin unguwanni, Ubangiji Allah ya ƙara basira. Ke duniya ina za ki da mu, talaka bawan Allah, yanzu suna sana'ar kifi a guri a ce lallai sai an tashe su, ya kamata hajiya gwamnati ki shiga wannan lamari. Sako daga Yahaya Jibrin Dausayin Gizawa. Ke duniya ina za ki da mu, yanzu kisan kai ya zama ruwan dare, Allah ya kiyaye. Allah ya tona asirin waɗanda suka kashe wancan jariri da bai san hawa ba bai san sauka ba. Sako daga Rabilu Salisu Dakata da Malam Muhammad Amal Bakiri. Allah ya shirye mu ya shiri bayan bayan mu, ku rasa inda za ku gwada rashin imani sai akan jaririn da bai ji ba bai gani ba. Allah ya kiyaye. Sako daga Sayyada Maryam. Sakon Isiya mai shadda sheka dan Fodiyo ko cewa yake haba al'umma, idan babu dan fa akwai can, wanda bai ji ba bai gani ba ku kashe shi, Allah ya kiyaye. Sai sakonnin fatan alkhairi da suka fito daga hannun Musbahu Bargwa Inusawa, Sabiu Falke Yunusa mai Riyal Madari, Mustapha Abban Muhibba Zangon Dakata, Najib mai mota Giginyu da saƙon Mami Idris Dandinshi. Mun gani muna godiya, kuma mu ma daga nan teburin Ke Duniya muke yi muku fatan alkhairin. Safiyana Haruna Kutama, Ke Duniya.
To an gaida mai dakon sauke nauyin saƙonni.
Kuma da alamu saƙonnin naku su ne cikamakon shirin Ke Duniya na wannan rana. Kada dai ku manta, za ku iya turo mana da saƙonninku a kan rahotannin da muka kawo muku a cikin shirin na yau, ko kuma kira ga mahukunta akan matsalolin da ke ci muku tuwo a masaki. Duka dai ta kan lambar waya kamar haka: 07037613351, ko kuma a shafin Ke Duniya Guarantee Radio da ke dandalin sada zumunta a Facebook. Yanzu kuwa a madadin 'yan uwa abokan aiki na fili da na ɓoye, musamman Usman Hamza Usman, wanda har kullum shi ke ƙoƙari wajen ganin rahotannin sun haɗu kamar yadda kuka ji su. Safiyanin Haruna Kutama da tallafin Mustapha Abubakar Samammiya su ne suka yi jimirin tace sauti kamar yadda kuka ji mu. Dukkaninmu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum daga nan mita 94.7 a zangon FM ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Tijjani Ahmad. Mu da muka jagoranci shirin a wannan rana, Nusaiba Abdulaziz Muhammad tare da
Faisal Abdullahi Bila.
Muke cewa ya Allah matsi tsanani, tsini da tsatsar zuciya, tsangwama da tsadar rayuwa, haɗi da tsanar tsara, Allah ya kare mu ba don halinmu ba, sai kun sake jin mu.